A cikin satin nan ne hukumar da ke kula da kafafen sadarwa a Najeriya ta NBC ta sanya dokar hana sanya wasu waƙoƙi daga cikin waƙoƙin mawaƙin nan na Kannywood da aka fi sani da Ado Gwanja a gidajen rediyon da ke yankin arewacin ƙasar. A cikin wata fira da BBC ta yi da hukumar ta NBC, ta bayyana dalilanta na hana sanya waƙoƙin, musamman ma waƙar da mawaƙin ya yi mai taken War, wadda a cewar hukumar waƙa ce wacce take ɗauke da batsa da kuma wasu maganganu da suka ci karo da addinin Islama da kuma al'adun Bahaushe.
An haramta a sa wannan waƙa a dukkan gidajen rediyo da kuma na talabijin a faɗin ƙasar nan, saboda waƙar ta ƙunshi batsa, ta ƙunshi zagi, zage-zage da waɗansu kalaman da bai kamata a ce an yi su ba a bisa al'ada na harshen da aka yi wannan waƙa da ita.
Hukumar ta ci gaba da cewa ko waƙoƙin hoton bidiyo da gidajen talabijin ke sanyawa waɗanda ke nuna alamun rashin kunya da karmaɗe-karmaɗen jiki, dokar ta shafe su saboda suna bata tarbiyya.
Babban da waƙoƙi ma akwai kafafen ya akwai wasu wanda ake gwada su bidiyo, ko za ga ana wasu irin a margwada jiki, ana wasu abubuwan da suke ba su dai dace da abin kunya ne a ce ana gwada wannan a gidajen talabijin. To ba za mu ƙyale mu sa ido mu ga ana gurɓata al'adunmu ko ana yin karin harkokin addinanmu mai shiru ba. Duk wanda ya yi, ba za mu ba ruwanmu da wanda ya yi wannan waƙa din. In ya ga dama je waƙarsa a wani ruwan bai shafe mu ba, amma mu abin da muke faɗa shine ba za a nuna wannan waƙa a talabijin ko a rediyo ba. In kuma rediyo ko talabijin suka bari aka yi, to za a ji.
Zalika hukumar dai ta ƙara jan kunne ga sanya wasu daga cikin waƙoƙin mawaƙan da ke yankin kudu da nuna cewa akwai bambance-bambancen al'ada, don haka dole ne a kiyaye.
Wanda muka samu labari a kai muka aka mana hujja, za mu ɗauki mataki a kansa. A wani lokuta abin da ka je ka yi a wani ɓangaren Najeriya, in ka zo kai shi a nan bai daidai ba. Kowane yanki kuma akwai irin al'adunsu da suke bi, amma kuma duk da haka dai muna da wanda al'ada da ta haɗa mu duka, wanda dukkan mun yarda cewa wannan al'adan bai dace da Najeriya ba, bai dace da bakin mutum ba, kuma bai dace da addinanmu ko musulmi ne kai ko kirista ba.
Amma ya za ku yi da irin waɗannan waƙoƙi su ake yaɗa su a kafafen sada zumunta na zamani na intanet?
Mu da duk inda muke da iko za mu iya hanawa. Harkan intanet wani abu ne wanda yake sabon abu da ya fito yanzu. A wani lokaci ma baka sanin ma wa ya sa, kawai sai dai ga an watsa shi, kamar su irin su WhatsApp ne da sauransu. To irin waɗannan mukan iya yin magana ma waɗanda suke ɗauke da wannan dandamali ko wannan abu nan su cire wannan waƙa din. Kamar an saka shi a YouTube, da mu iya ce ma YouTube, maza maza ku shirya wannan waƙa din, ba ma bukatansa.
Ismail Abba daga nan Jakadiya a Katsina.